Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
TV3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da ke mai da hankali wajen tattaro tambayoyinku da kuke yi akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na ibada ko mu'amala ko sabbin matsaloli da ke faruwa a rayuwarmu daidai da ci gaban zamani da Allah subhanahu wata'ala ya bai wa ɗan adam ta fannin sifiri da kuma wato kasuwanci irin na zamani da kasuwanci na yanar gizo. Shirin fatawa ne yau ya samu bakuncin babban malamin, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, shugaban majalisar malamai na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa ta Najeriya. Sannan malam shahararren malami ne wanda da a wasa ba ta kaɗaitu ba ne a iya Najeriya, kusan zan ce dukkan Afirka inda ake magana da harshen Hausa, sai kuma duniya, saboda malam marubuci ne mai kuma baiwa a wajen rubutu, wanda mu'azamin rubututtukan malam kuma yakan yi su ne cikin harshen Larabci. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri na fatawa.
Ta barkanku dai.
Yau masu kallo, ku gyara zama domin za mu je ga malam mu buƙaci ya mana nasiha a taƙaice, minti 4 zuwa 5, ya yi mana jan hankali, ya yi mana hannunka mai sanda akan wasu abubuwa da Allah ake ganin mun yi sakaci a kansu. Fatan mu shine a gyara. Daga bisani sai mu karanto wa malam wasu daga cikin tambayoyin da kuka rubuto domin malam ya bada amsa a kansu. Akramukumullah, za mu buƙaci nasiha a taƙaice kafin mu karanto tambayoyi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, Allah maɗaukakin sarki yana cewa cikin suratul Dhariyat: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ban halicci jinsin mutum ba da kuma jinsin aljani sai saboda su bauta mini. Ba na bukatan su kawo mini wani arziki, kuma ba na bukatan su ciyar da ni. Allah shine mai yawan arzitawa kuma shine mai ƙarfi da babu wani ƙarfi da ke sama da shi. Saboda ibadar Allah, Allah maɗaukakin sarki ya yi mu. To daga cikin ibadar Allah, wato gode wa Allah kan ni'imominsa. Taban mu a matsayinmu na halittar Allah, mutane mukallafai ko aljani, babu shakka ni'imomin Allah sun kewaye mu ko ta ina. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, inda wani zai yi ƙoƙarin ya zauna domin wato ya ƙirga yawan ni'imomin Allah maɗaukakin sarki da suke kansa ko suke gefensa, to ba zai iya ba. To Allah maɗaukakin sarki girmansa ya kai girma, ni'imominsa sun kai ni'ima. To kamar da muka ce, yana daga cikin bauta masa mu yadda cewa Allah maɗaukakin sarki ya ni'imta mu, sannan kuma mu gode masa. Mu gode masa nan, mu gode masa ta hanyar zuciyarmu, aƙidarmu, ƙudurinmu, tunaninmu. Sannan kuma mu gode masa ta harshenmu, sannan mu gode masa da kuma gaɓɓen jikinmu. Domin wannan ɓangarori guda uku ta hanyar su ake bautan Allah maɗaukakin sarki. A yi kyakkyawan ƙuduri na san girman Allah, a yi imani da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce a imani da shi. Sannan kuma a girmama Allah da harshe, a hurta shi, a karanta Alƙur'ani, a karanta ilmi na shari'a da sauransu. Sannan kuma har yanzu a yi ibada aikace, a yi salloli, a yi aikace-aikace irin na aikin hajji da sauransu, a yi gwagwarmaya domin ɗaukaka kalmar Allah maɗaukakin sarki. To Gode wa Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da alheri babba. Domin bawa lokacin da ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imarsa, to Allah Maɗaukakin Sarki zai masa ƙarin ƙari kan wannan ni'imar. To akasin wannan shine samun sakamako akasin wannan. Mutumin da ya kasa gode wa Allah, ya kasa itirafi da irin ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa, wanda muka ce ba a iya ƙirga su, to babu shakka wannan yana cikin matsala. Zai iya gamuwa da hushin Allah, zai iya gamuwa da azaban Allah mai tsanani. Wannan shi yasa kamar da ya zo cikin Suratu Ibrahim, inda Annabi Musa alaihi salam, bayan wato Allah ya ƙetarar da su wato daga abin nan tekun Kulzum ko hannun teku na Kulzum inda ya fi karanci, can wajen abin nan hannun tekun Maliya na Suez, kaɗan yi gaba kaɗan haka, da daga nan a ƙetare a shiga Sinai, daga nan a shiga abin da ake kira Falasɗin. Annabi Musa alaihi salam ya tunatar da su irin ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Farko ya kuɓutar da su daga bauta da ƙasƙanci da wahalhalu da kisan 'ya'yansu maza da barin matayensu haka da dai wahal da su. Sannan kuma ya ni'imtar da su, ya ƙetarar da su, suna gani Allah ya nuna musu ayoyinsa inda teku ya kece, suka taka, suka abin nan, suka ƙetare. To shine yake ga musu har yanzu: wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Kuma ku tuna ma lokacin da Ubangijinku kuma ya ce, ta'azzana, lokacin da ya sanar, ya gaya muku, ya ƙarfafa bayani gare ku cewa la in shakartum, idan kuka gode wa ni'imomin da na muku, tunda ni'imomin suna da yawa, banda ni'imar rai tukunna da ni'imar gani da ni'imar ji, wanda Allah yake cewa shine an sha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun a cikin Suratul Mulk. Allah Maɗaukin Sarki shi ya yi ku, ya ku mukallafai mutane da aljanu. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, wal af'ida, ya sanya muku tunani, ya sanya muku ƙwaƙwalwa, ya sanya muku zuciya. Amma duk da haka godiyar ku wato kaɗan ce, ba kwa godewa sai ɗan kaɗan. To ni'imar tana da yawa. Irin wanda aka saba da ita ta yi watakila ba za a ma lura da ita sosai ba sai lokacin da aka rasa ta. Saboda adam yawanci zai tashi yana ji, yana gani, yana ɗaukan kamar dai dama normal ne, dole ya samu wannan. Ba zai fahimci ni'imar ji din sosai ba sai lokacin da ya samu matsala wurin jinsa, ko ba zai fahimci ni'imar gani ba sai lokacin da ya samu matsala da ganinsa da idonsa. Watakila nan ne zai fahimci abin. To bayan irin waɗannan ni'imomi wanda dama ana tare da su ko wani lokaci, akwai kuma ni'ima wanda suke zuwa ɗari'ai sosai, kamar yadda aka wa Isra'ilawa, aka kuɓutar da su daga azzalumin sarki da yake bautar da su abin nan shekara da shekaru. Babu kuma hanyar yaushe ne za su kuɓuta, saboda mutum ne da yake da mulki, yake da runduna, yake sun zama dai bayi, dole sun sallama. Amma kuma Allah cikin ikonsa ya aiko abin nan ɗaya daga cikin abin nan ‘ya'yansu, Annabi Musa alaihi salam, da ɗan uwansa wansa Annabi Harun, suka kuɓutar da su, kuma kubutarwa da ke nuna akwai ayoyi sosai. To saboda haka irin waɗannan ni'imomi da ma wa'incan ni'imomin da muka ambata, dole ne a godewa Allah kansu. Godewa Allah, abin nan babu ɗinta ita ce wato duk wani abu, duk wata ni'imar da Allah Maɗaukin Sarki wa mutum, to ya zamanto wato bai saba wa Allah cikinta ba, ya zamanto ya bi Allah cikinta.
Kar garin murna ya sa kuma A saba ma Allah.
Kwarai da gaske. Ko garin murna ya sa a saba wa Allah, ko ma amince da Allah. Domin shi abin nan sau da dama akan samu mutum lokacin da ya samu murnan, ya samu abin farin ciki, shaidan kuma sai ya zo ya nuna masa ma watakila abin nan innama utituhu ala ilmin indi, ce ai saboda cancantarsa ce, ko saboda ƙwarewarsa shi yasa yanzu ya samu wannan aiki, ko ya kai ga matsayi kaza saboda yana da ilimi, ko yana da wani asali, ko yana da wasu masu taimako, abin nan dangi, ko wani abu mai kama da haka.
A yanzu misali, mu kwanan nan a nan Najeriya, kuma a arewacin Najeriya, abinda aka jima ana ta tsammaninsa ko ma an fidda rai ko ana gaba zai samu ba, amma sai kutsum gashi na yanzu ta tabbata muna da mun samu mai abin nan a jihohi biyu na arewacin Najeriya, jihar Bauchi da jihar Gombe. To kaga wannan ni'ima ce babba. To wannan ni'ima za ta wajabta mana mu ƙara gode wa Allah. Dama dai ni'imomin suna da yawa, amma yanzu gashi an samu wata babbar ni'ima, wanda wannan ni'ima ce bil ittifaq, dukiya ce sosai aka kawo wa mutane wannan yanki na abin nan Gombe da Bauchi, sa'annan kuma da arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ta'amuli da wannan ni'imar da aka bamu, duk abi ka'idoji, ya zamanto da masu mulki da wanda ake mulkansu da kowa da kowa. Wato ka'idojin da aka rubuta aka tsara domin tafiyar da wannan lamari, ya zamanto an bi wannan ka'idoji, sannan kuma ya zamanto ba a saba wa Allah ba da wannan ni'ima. Kowa da wannan ni'ima za ta shafe shi ya tabbatar da cewa bai saba wa Allah maɗaukakin sarki ba. Musamman ma kuma dai ɗan adam mai hankali yakan ɗauki darasi da abubuwa da suka faru. Mu ɗan Najeriya ne, mun ga irin yadda guraren da aka samu fetur da ake amfani da shi nan abin nan a Niger Delta.
Ta ƙwarai.
Mun ga irin yadda aka yi ta samun matsaloli na environment, yadda abin nan gurɓacewan muhalli da sauransu, gurɓacewan muhallin nan wani lokaci daga sakacin abin nan su kamfanoni masu haƙar mai, wani lokaci sakaci daga abin nan hukuma, wani lokaci sakaci daga su kansu 'yan ƙasan.
Gurɓacewan matasa
Kaga mutum da hankalinsa da abin nan, amma kuma ya wawance ya je abin nan ya fasa abin nan bututu, mai ya kwarara, ya ɓata masa ƙasa, ya kawo musu matsala, ya ɓata musu ruwan sha da sauransu.
Bututu.
Saboda haka ya kamata mu ɗauki darasi, mu kyautata ta'amulin mu ga Allah Maɗaukakin sarki, mu zamanto masu godiya akan dukkan ni'imominsa. Kuma ina ƙara jaddadawa, kamar ni'imar da muka samu kwanan nan, mu gode wa Allah, mu yadda Allah Maɗaukakin sarki shine ya bamu wannan ni'imar. Taban shugabanni da suka taimaka dole ne su ma a gode musu, a yaba musu. Wannan duk mutumin da ya yi wani abun kirki, ko da wajibi ne a kansa ya yi, ko mustahabbi ne a kansa ya yi, ko mubahi ne abin nan a kansa ya yi, duka dai yana da kyau a gode masa. Duk wannan zai shiga cikin ƙarƙashin man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi abin nan fad'u la. To saboda haka muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Amin.
Ya cusa mana, ya ba mu iko, ya cusa sha'awar gode masa da ƙasƙantar da kai gabansa saboda duk wata ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya mana. Allah ya taimake mu.
Amin. Allah ya saka da alheri, dakta, akan wannan nasiha. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da kuka karantar da mu. Yan uwa masu kallo, insha Allah kai tsaye za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku kamar yadda aka saba. Sannan kuma za a fidda muku lambar wayar da za ku kira a gaban akwatin talabijin. Ga wanda za su kira daga nan cikin gida, sai su sa 09028888835 kamar yadda kuke gani a rubuce. Ga waɗanda kuma za su kira daga wato wanda za su ainihin kira daga waje, sai su ƙara 00234 2349028888835. Sai mun ji daga gare ku. Malam, kafin mu fara amsa waya ta farko, bari mu rage wasu daga cikin rubutattun tambayoyi. Wannan mai tambaya ke cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, idan muna cikin sallah sai limaminmu ya karanta ɗaya daga cikin ayoyi hudun nan da aka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin zan yi salati a fili ne ko kuma a zuciya, ko kuma a sirrance zan yi, ko kuma zan yi shiru ne? Allah ya saka wa malam da alkhairi."
To alhamdulillah, wato yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ji wato sunansa ibada ce daga cikin ibadoji. To saboda haka ko da a cikin sallah din ne, idan abin nan wani ya je an yana cikin sallah je an ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa'un limamin su ko wani limamin su, in ya masa salati, wannan ya yi ibada, kuma ba za a ce ya yi ƙarin ibada ba akan ayyukansa na sallah insha Allah ta'ala. Illa dai iyaka Sallah duka lokaci ne na nutsuwa, kuma ɗan adam ko da ba ma cikin sallan yake ba, ya zamanto yana nitse.
Na'am.
Saboda haka wannan salati da zai masa, ya masa salati ta yadda harshensa dai zai motsu, domin zikiri yana nufin motsa harshe.
Na'am.
Saboda haka in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ko sallallahu alaihi wa sallam, ka motsa harshenka kuma kai ka ji abin da ka ce, ko ma kuma baka ji din sosai ba, amma dai ka motsa harshenka, wannan duka ya ta tabbata ka masa salati.
Na'am. Na'am.
Ba kuma sai ka bayyana ba, ta yi watakila shi liman kaɗan gigita shi haka, watakila karatun kuma ya ɗan samu matsala.
Kuma ya Na'am. To Allah ya saka da alkhairi malam. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum, muna muku fatan alkhairi. Malam, menene hukuncin a yi sabka alkur'ani saboda wata buƙata?
Na'am, wato shi asalin lamari shine wato lazimtar irin yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi.
Na'am.
Duk da mu kaga al'adar mu ta gudana a nan shi abin nan akan wani abu in ya taso a haɗu a sauƙi Alƙur'ani sauka ɗaya ko sauka biyu ko fiye da haka, sannan a yi addu'o'i.
Na'am. Na'am. Na'am.
In aka duba zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya fi shi iya haddan Alƙur'ani, sa'annan sahabbansa akwai gunayen haddan Alƙur'ani da sauransu. To amma za ga cewa yawancin abubuwa duka in suka taso, wato sukan takaitu ne da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ba tare da sun yi kamar abin da mu muka ko aka saba yi a gurarenmu ba.
Na'am. Na'am.
A duba lokacin yaƙin Badar, bayan sallar asuba, irin yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan ya yi sallar asuba ya fuskanci alƙibla ya nace, yana ta roƙon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu nasara, wayannan jama'a da muke wannan fili idan aka halaka su aka gama da su kenan fa, wato babu kuma wasu masu bauta maka.
Na'am.
Ya nace da ya yi ta nacewa.
Na'am.
Abin har Abubakar mayafinsa na faɗuwa, Abubakar yana ɗaukan, yana ɗaga masa mayafin ya sake yara masa mayafin, har ya fara ce masa ai ba komai, ka huta ya Rasulallah, ka bari ai Ubangijinka ya ji ka.
Na'am.
Wato mahallin shahid abin da nake son ce a nan, a irin wannan bigire wanda yake na tashin hankali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ubangijinsa ya masa alkawari zai bashi nasara, to amma duk da haka hankalinsa bai zamanto ya kwanta gaba ɗaya ba, dole ya ci gaba ya ta nacewa Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara.
Na'am. Na'am.
Bai ce abin nan a zo a haɗu a sauƙi Alƙur'ani ko kafa ɗaya ko kafa biyu ba, saboda yanzu nan gaba kaɗan za mu shiga cikin fagen daga da sauransu. Duk ba a yi wannan ba.
Na'am.
Lokacin yaƙin Gazatul Ahzab lokaci ne na tashin hankali, wato ƙungiyoyi ne na kafurai da suke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hijaz, da kuma taimakon ƙawayensu watakila daga wajen Hijaz da ya to saboda haka a wannan lokaci akwai tashin hankali.
Ƙwarai Zaghatul absar wa balagatul qulubul hanajir. Na'am.
Amma kun ga matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka na addu'o'in, ba a yi maganar cewa a taru domin a sauƙi Alƙur'ani kafa kaza ko kafa kaza ba. Ba za mu ce haramun ba ne idan wani wata buƙata ta taso, ya ga cewa zai gabatar da wani aiki a matsayin wasila kamun kafa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Na'am.
Wannan kamun kafa kuma ya yi ibadar karatun Alƙur'ani. In ya yi haka ba za a ce ya yi laifi ba, amma dai abin da ake barin kusan shine asali. Wannan dai da ake barin ko ake gani watakila nauyinsa bai kai ya kawo ba, yana da nauyi sosai.
A tsaya a yi addu'ar kenan.
Eh na'am, ƙwarai da gaske.
Na'am. Allahu akbar. Allah ya saka muku da alkhairi.
Kwarai ƙwarai. Na'am.
Na'am malam, har yanzu dai ga wata tambaya daga Yamai, bari mu dawo Bauchin Yakubu. Wannan ke ce assalamu alaikum warahmatullah, ina wa malam fatan alkhairi, sannan ina ƙaunar malam saboda Allah. Shin malam, idan mutum yana tafiya sai sallar ƙasar ta kama shi bai samu yayi ba sai da ya zo gida, to ya zai? Za mu dawo ma wannan tambaya in muka amsa waya. Assalamu alaikum warahmatullah, malam Abdulrazak.
Alaikum salam wa rahmatullah. Hayyakallah ya Sheikh Umar.
Hayyana jami'an, hayyakumullah Sheikh.
Alhamdulillah, ya al'amuran, ya malai na lafiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau, alhamdulillah. Dogon lokaci Sheikh.
Malam, muna jin daɗin shirin nan naku.
To muna amsawa, muna amsawa malam, mun gode sosai.
Allah ya taimako, a gaida mini malam ƙwarai ƙwarai, yana jina.
To malam yana jin ka.
Ina jin ka ƙwarai da gaske.
Na'am.
Muna godiya. Muna amsa gaisuwarka.
A gaida mini shi ƙwarai ƙwarai,
To mun gode sosai, to mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sheikh Abdul Razak Sheikh Shu'aibu kenan daga da Magaram. To muna godiya sosai. Malam, tambayar da ta shigo yake cewa ƙarin bayani game da matafiyin da sallah ta same shi yana halin tafiya ta ƙasaru, amma bai samu damar yin sallar ba har sai da ya zo gida, wato kamar sallar zuhur ya taho gida kuma rana bata faɗi ba, yaya zai yi? Saƙo daga Baban Ajuwat Bauchi.
Na'am, ai wato lokacin azahar yana kaiwa har wajen faduwar rana, wato sai idan rana ta faɗi za a ce lokacin azahar, muktarinsa da zarurinsa da su riga sun wuce. Amma matuƙar rana bata faɗi ba, to alal aƙalli dai ana cikin abin da ake kira lokaci na larura. Saboda haka mutumin da yake halin tafiya, wato azahar ta shigo masa, wato aka samu zawali, yana da dama ya yi sallah a farkon lokaci, bai yi sallah ba har ya dawo gida. To ya iso gida kuma rana bata faɗi ba, misali mu ce ya iso gida ƙarfe 5 mu a nan kenan yanzu halin da ake ciki, ko ƙarfe 5:30, ina jin rana bata faɗi ba.
Eh, da saura.
To saboda haka in zai sallaci azahar shikenan, ai abin nan cikawa zai yi. Saboda ya dawo gida kuma lokacin wannan sallah bata wuce ba, sallar azahar bata wuce ba, lokacin sallan la'asar bata wuce ba, saboda haka sai ya cika.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. To har yanzu dai bari mu sake koma jamhuriyar Nijar, wanda take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ni ce lokacin, to ina jin ga malama Fatima ta shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To wayar malama Fatima ta katse. A wannan cewa take, malam ni ce lokacin al'ada ta yayi, to da ya tashi sai ya fara min da kala haka mai ɗan duhu, ba wai ja ba ne kamar yadda jini yake, kuma kaɗan ne yake kaɗan ya zo ba kamar yadda jinin ya saba zuwa ba. Daga baya sai ya zo ya yi yawa. Idan ya fara irin wannan, malam ya zan yi da sallah? Kamar ta samu shakku akan.
Eh, wato abin da ke faruwa shine, wato shi jinin al'ada akwai saɓani wurin maluma yaushe jinin zai zamanto jinin al'ada. Yana iya zamantowa ko dufa ɗaya ko kamar ɗigo haka, ko kuma dole sai ya ɗan samu lokaci, ko kamar ini guda ko wasu lokaci dai mai ɗan tsawo haka kafin ya zamanto jinin al'ada. Akwai wanda suke ganin cewa dufa ɗaya in dai an gan shi jinin ne ya tabbata haka, to shikenan an shiga cikin al'ada. Akwai kuma wanda suke ganin cewa sai an ma samu ɗan zamani haka. Abin nan Ibn Rushd cikin abin nan Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ya kawo waɗannan maganganun malamai a dunkule ta yadda za a fahimce su. To saboda haka ita wannan tambayar ta, idan ta fara ganin wani abu wanda yake ba jini ba ne kai tsaye, wani abu ne mai ruwa mai duhu-duhu, ta wannan lokaci ba za ta ɗauki hukuncin shiga haila ba. Inda lokacin sallah zai yi, tana iya yin sallah a wannan lokaci. Ta bari sai lokacin da yanzu jinin ya faso, ana ganin sa ga jini ya fara zuwa, to shi a wannan lokaci za ta shiga cikin abin nan hukuncin mai jinin haila.
Na'am malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Bari mu sake komawa kan layi domin amsa waya. Assalamu alaikum, Malam Ahmad.
Alaikum salam.
Na'am, Ahmad Muhammad Tahir ne ko kuma wai? Rage sauti. Ahmad Muhammad Tahir ne daga Potiskum ko wani Ahmad ne?
Ahmad Kabir.
Ka to rage sautin talabijin, rage volume din TV. Bismillah, ita tambayar ka.
To. An rage.
To mecece tambayar ka, kanina?
Wai saboda in an taso daga sujjada ake kakkaɓe hannu ko a bashi tsaye haka?
Idan an taso daga
sujjada.
Sujada, na'am.
In za a yi tahiya.
Eh.
Saboda ake karkaɗa hannu ko za a bar shi haka tsaye?
Wanda ake yi haka koko? Ban gane ba, kwatanta.
Wanda ake.
Wanda ake ɗorawa akan, bari in suka kawo hoton, za su kawo maka hoton mu biyu ni da malam sai ka gani. Wanda ake ɗorawa a, kana kallon TV? Ɗorawa haka in an sauko daga sujada. To hukuncin shi kake a yi shi ko a ba hannun haka kayan aje sujada ta biyu? To za ka ji bayanin da malam zai ce. Daga wani gari ka bugo, Mallam Ahmad?
Kaɗa hannun ma. Kaɗa hannun.
Ok, kaɗewa haka. Ok, ga masu sallah ƙasa ko kan kwalta haka ran Juma'a kenan ko in sun yi sallah ba bisa shinhiɗa ba. To yayi tambayar ta to sai dai baka waɗi mana da wani gari kake kira ba.
Daga Zamfara.
Daga Zamfara. To mun gode sosai, mun gode sosai Malam Ahmad, mun gode sosai. Aha, to yayi, za ka ji amsa insha Allah. To malam, tambayar shi wannan matashi yake cewa idan mutum ya ɗago daga sujada zai yi zaman tahiya ko kuma daga sujada ta ɗaya kafin ta biyu, wasu suna karkaɗa hannunsu kafin su aje shi akan cinyoyinsu, shin hakan yana da kyau ko bai da kyau?
Na'am, wato shi abin nan, ita sallah wato ana neman mai yin ta ya zamanto yana cikin nutsuwa.
Na'am. Na'am.
Ya nutsu sosai, yana zamanto yana cikin waƙari da sakina.
Na'am.
Domin yana gaban Allah Maɗaukakin Sarki ne, yana ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya fi komi girma, Ubangijinsa, Ubangijinsa mai da ƙasa.
Na'am.
Saboda haka yana da kyau ya zamanto mai ladabi. Wani abu ne da aka wajabta shi mai sallah lazimci nutsuwa.
Na'am.
To amma idan akwai buƙata, misali watakila inda tafukan hannayensa sun taɓa ƙasa, kuma ƙasan watakila akwai dauɗa, watakila sosai ke ɗauke da akwai dauɗa, ko kuma tafukan sun ɗauki wasu tsakuwa na ƙasa, watakila in ya sake manna su da cinyoyinsa zai cutu, ko kuma ƙasar da lokacin da ya sujuda goshinsa ya ɗauko wata ƙasar, idan ba shafe ƙasar ya yi ba, watakila tana iya cutar da shi a idanunsa da sauransu. In akwai wasu dalilai masu kama da wannan, to babu laifi don an yi wasu 'yan ƙananan ayyuka na karkaɗe hannayen ko kuma abin nan kaɗe goshinsa. Amma in babu irin wannan larura, to ya lazimci nutsuwa wurin zamansa, tashinsa daga abin nan daga sujjada, tashinsa daga ruku'i, ruku'insa, ya zamanto duka akwai nutsuwa.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To ina ganin bari mu sake komawa domin duba wata waya akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. To kafin na'am, assalamu alaikum. Malam Abdulsalam ne? Ok, Malam Aminu, bismillah.
To, ina da tambaya ne abin da ya shafi bashi.
Na'am Malam Aminu.
Wato mutum da yake bi na bashi. Ban samu na biya shi.
Na'am.
Ko sai daga baya ya zo tsarin da yake da bashin nan akwai abin da ya ƙaru, dama kasuwanci muke da shi, akwai abin da ya ƙaru kan wannan bashi. Ya dace in bashi ƙarin ne ko in biya shi bashi?
Ok. To insha Allah za ka ji abin da ya kamata a yi. Okay. Amma afuwan Malam Aminu.
Na'am.
Kafin ka wuce da Allah, da matsalar kamar tana dan son ƙarin bayani. Asalin kasuwanci kuke na kaya, ba kuɗi bane misali, ko sai kayan suka zama bashi a kanka.
Insha Allah.
Da aka zo biya kuma sai ya zama ana son a biya ne da kuɗi. To shi abin da yake so, kuɗin da za a biya kima ta wannan lokacin kenan, kamar kayan sun ɗan ƙara tsada bayan lokacin da ya karɓa?
Eh, haka ne.
Ko kuma kana nufin a'a, ya zo ya yanka kuɗin da ya fi na kayan kawai da gangan?
A ya yanka min kuɗin da ya fi na kayan da Na karɓi kayan, sai daga baya ya ƙara min kuɗi kan kayan.
Da ya fi na kayan. O, tun farko ma? Tun farko da za ka karɓi kayan ya faɗa maka ƙarin?
Bai faɗa min ba.
Sai bayan ka karɓa. Ko kuma ya baka zaɓi, in kuɗi hannu ne 700,000, in bashi ne 800,000, in biya wata 3.
Ba ne, sanda muka yi ciniki kayan na karɓi kayan da na zo biya shi, sai ke nuna min kuɗin ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara kuɗi.
Na gane, na gane, na gane.
To yayi, to yayi. To shikenan, insha Allah za ka ji amsan malam akan wannan. Da ban sani malam, tambayar ta fito maka sosai.
Na fahimci tambayar. Abin da yake cewa shine shi kaya ya ɗauka. Misali mu ɗauka spare part na mota watakila. Lokacin da ya karɓi bashin spare part ɗin nan, ana sai da ita 10,000. To kuma lokacin da dama dai spare part ɗin ne da ya ɗauka, ba wai don kuɗin ba, yadda nake fahimtar sa. Saboda haka in an zo biya, yana dama kenan ko ya biya spare part ɗin ko kuma ya biya kuɗin, ko kuma a yanzu ya ɗauki spare part ɗin ne akan 10,000, ko kuma ya ɗauki spare part ɗin wanda farashinta 10,000 a wannan lokacin, amma da ya zo biya, in ya zo biya kuɗi ne kawai zai bayar, ba wai spare part ɗin ba. To amma da ya zo biya ya ce zai ba da 10,000, sai kuma shi wannan ya ce a'a, to ai yanzu kuɗin spare part ɗin ya riga ya ƙaru. To gaskiya wannan lamari yana da kyau a duba a ga yadda adalcin lamarin yake sosai. Wato abin da ke faruwa shine mu kuɗaɗe da muke amfani da su musamman a wannan zamani, duk da asali muna ganin suna wakiltan zinari ko azurfa, wanda wannan su ne asalin kuɗaɗe wanda babu randa za a ce ba za su zamanto kuɗaɗe ba. To amma takardunmu na naira ko na dola ko na sefa ko na euro ko na sterling pound ko duka wa'innan takardu ne haka. Mu ne kawai, hukumomi ne kawai suka ce suna da daraja, kuma waɗanda suka ce ba su da daraja sun zamanto ba su da daraja. To saboda haka a ta'amuli da waɗannan yana da kyau a dubi nauyin ko ƙimar abin. An zo biya, a biya shi da irin wannan ƙimar. Yanzu kamar musamman mu yanzu nairar mu mun riga mun sani, saboda irin yadda duba da tattalin arzikin mu yake da ƙarfinsa. Kun ga kullum ana ta damuwa akan cewa manyan kuɗaɗen duniya wanda suke da ɗan abin nan balance haka mafi yawan lokuta irin su dola, aka kwatanta za ga cewa nairan tana faɗuwa. To ta yi watakila wannan spare part ɗin watanni 2 da suka wuce, duk da ana sai da spare part ɗin 10,000, to amma kuma yanzu da aka zo biya bayan fa wata 2 ko watakila kuɗin ya kai 20,000. To kagan aka bashi 10,000, za ka ga cewa abun ba ma'anansa ba da yawa sosai. To saboda haka muna ba da shawara irin waɗannan a dubi ƙimar abin lokacin biya. Da na karɓi wannan spare part yana 10,000, to amma yanzu kuma lokacin da na zo zan biya kuɗin, shi kuma nawa ne a yau da zan biya?
Ya Na'am, okay.
A ce to yanzu ya tsadan kimansa ta kai 20,000 saboda yawan faduwan kuɗin in aka kwatanta da sauran kuɗaɗen duniya ko aka kwatanta da zinari.
Musamman ma wancan kuɗaɗen da su ake sarin safiya faɗin an je wata ƙasa, ba da wannan kuɗin namu ba.
Saboda haka sai a yi ƙoƙari a biya da wannan. Amma da spare part ɗin ne ya karɓa, sa'an nan kuma lokacin biya da spare part ɗin ne zai biya, ba mu damu ba. Inda lokacin da ya karɓi spare part ɗin, mu ɗauka abin nan, dala ba ita take da balance ba sosai, a ce lokacin dala 100 ne, amma kuma lokacin da aka zo biya abin ya koma dala 50 ko dala 200. To tunda kayan ne zai biya, dama kayan ya karɓa, to kaga babu wani damuwa, sai ya biya kayan, ko yana da tsada ko yana da arha ga mai shi. To amma ganin iri yadda kuɗaɗen mu, kamar da na yi bayani, abin da ya fi zama adalci shine ai kamar da muka ce ɗin nan.
Allah ya saka.
Kamar kuma ko da bashi din ne, yanzu shekaru 20 da suka wuce, mutumin da ya baka naira 20,000 na naira shekara 20 da suka wuce, kaga kuɗi ne masu yawa kwatanta su irin abin da za su saya maka na buhunan hatsi, irin abin da za su saya maka na ko keke ko mashin ko mota ko gida. 20,000 a yanzu bayan shekaru 20, kaga ba za su saya maka Ba za su wuce watakila shafe ne kawai za su maka na yini guda ba.
su saya ƙwarai.
To wanda ya karɓi 20,000 na naira dai, a irin naira mai yawan faɗuwa ɗin nan da ko wasu kuɗaɗe masu ƙanana ƙanana na duniya masu yawan rauni, a ce kuma in ya zo biya ya biya 20,000, to kaga gaskiya ba adalci.
Yana da kyau sai a duba 20,000 ɗin nan, ko dai a dubi dala yadda take can dala ɗin, ko yadda darajar abin a zinari, ko kuma wasu abubuwa wanda suke da irin su hatsi ko wani abu, to a kwatanta da wannan, wannan zai fi zama adalci.
Allah ya saka muku da alkhairi malam, Allah ya saka da alheri. To muna jin malama Fatima ta dawo tana kan layi. Salamu alaikum. To layin malama Fatima dai akwai matsala, da fatan za ta sake gwadawa. Malam, har yanzu dai bari mu sake shiga cikin Najeriya, mu je garin Biyu. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, Allah mai da malam gida lafiya. Ya ji irin jawabin da kai ne da jan hankali akan godiyar Allah a lokacin ni'ima. Sai yake cewa malam, tambaya ta ita ce, idan Allah ya yi mun wata ni'ima, ina so in zama in nuna farin ciki na ga mahalicci na, in yi masa godiya mai dogon zango, ya ya kamata in yi? Amma bari mu amsa wayan maman Khairat sai mu dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi, Ummu Khairat. Lafiya kalau, alhamdulillah. Akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya.
To bismillah, malam yana jinki.
Wannan mutum ne suna faɗa da
Na'am.
Sai ya ce mata suna hayaniya haka, sai ya ce mata je gida na sake ki.
Ya ce mata ta je gida?
Ya sake ta saki. To sai ya ɗan fita, sai ya dawo ya ce to na ƙara miki ɗaya.
Subhanallah.
Eh.
Subhanallah.
Kuma sai kuma yanzu ana so dai ko a gyara ne ko yaya ne, to ba mu sani ba ko sakin akwai gyara ne
Hanya. To gashi ya yi fa'azzazna bi thalisin. To bari za ki ji me malam zai ce akai insha Allah. Muna godiya, Allah kawo
To ala ayyati hal, wajibi ne musulmi su ji tsoron Allah, su guje wa saba masa cikin komi, domin shi ɗan adam duk wani motsinsa akwai ibada a ciki.
Gaskiya ne.
Akwai abin da ake kira al-ahkamul khamsa at-taklifiyya a ilmin usul fiqh, hukunce hukunce guda biyar na taklifi. Wayannan hukunce hukunce su ne a ce wajibi ko haram ko makruhi ko mustahabbi ko mubahi. Shi mukallafi kowane lokaci in baya kan wani abu da za a ce wajibi ne ya yi, to wani abu ne da za a ce haramun ne ya yi, ko wani abu ne da za a ce makruhi ne ya yi, ko wani abu ne da za a ce mustahabbi ne ya yi, ko wani abu ne da za a ce yanzu shari'a ta ba shi zaɓi, yana iya yi, yana iya rashin yi.
bari,
To saboda haka mukallafi kowane lokaci bayi da wani lokaci nasa daidai da sakan da za a ce yana wajen, yana waje da shari'a. Kullum muna cikin da'irar shari'a ne. Dole mu san da wannan. To saboda haka duk abin da Allah haramta mana dole ne mu guje masa iya ƙarfin mu. Abin da ya wajabta mana kuma wato mu yi shi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Nan ma shine mana iya ƙarfin mu. Harkar saki wani abu ne da yake na shari'a. Akwai sakin da aka halatta, akwai sakin da aka haramta. An haramta mutum ya ce ya saki iyalinsa abin nan saki biyu lokaci guda ko saki uku lokaci guda. Wannan haramun ne bil ijma. An hana wannan. To amma idan ya ce ya saki matarsa saki uku, kalma ɗaya amma ya ce saki uku, ko kuma ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta har uku, ko ya ce ya sake ta saki biyu, bayan wani ɗan lokaci kaɗan, minti ɗaya, minti biyu, awa ɗaya, sake dawowa kuma yanzu ya yi na uku, duk dai wannan haramun ya yi. To amma za a ɗauke shi saki ɗaya ne ko kuma za a ɗauke shi saki biyu ko saki uku? Zance mafi inganci da muke ba da fatawa a kansa shine wato saboda hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, shine saki ɗaya za a ɗauka. Amma dai yanzu wannan
Idan wanda ya yi uku a kalma ɗaya ke.
Kowanne yanzu da ya yi biyu a kalma ɗaya ko ya yi biyu lokaci ɗaya, bayan ya fita waje ya sake dawowa ce yanzu ya ciki ta, To duk dai haramun ya yi.
ya cike ƙofa.
Dole ne ya kaskantar da kai gaban ubangijinsa, ya tuba, ya istighfari, ya saba wa Allah, Allah ya gafarta masa, yana dama sosai. Amma sai a ce saki ɗaya ne kawai tsakaninsa da matarsa, ba wai saki biyu ba ko saki uku.
Na'am, to Allah ya saka da alheri. Tambayar da muka buɗe ɗazu kafin waya ta shigo ta wannan malami daga garin Biu na jihar Borno ke cewa yana sanya ya yi godiya kamar mai tsayi Ba kawai ya gode ma Allah na lokacin da ya ga ni'imar ba shi kenan, a'a, yana son godiyar ta zama to ta miƙe sosai.
To, ban san irin wannan godiya akwai.
Ban san to.
Mun san akwai abubuwan da ake kira ƙaramin zango da dogon zango.
To dai yau shi ya na jin malanta ko wakafi yake sanya to yake tunanin shi ma da cikin godiya Allah ne to.
To, ala ita dai.
Na'am.
Shi dai ita dai godiya shine duk wata ni'ima din da Allah mutum ya zamanto bai saba wa Allah cikinta ba. Rashin saba wa Allah cikinta ya zamanto farko dai a zuciyarsa ya gamsu cewa wannan ni'ima daga Allah take. Ba don ƙarfinsa zalla ba. Ta yi ya ɗan yi wani gwagwarmaya, amma dai wannan sanadi ne kawai. Domin sau da dama za a yi gwagwarmaya ba tare da an samu abin da ake so a samu ba. To saboda haka yadda da haka a zuciyarsa, kaga ya gode wa Allah a zuciyarsa ko ya gode wa Allah a kwakwalwarsa. Sa'an nan ya hurta ma, ya gode ma da harshensa, Allah na gode maka akan wannan ni'ima da kamini. Sa'an nan kuma har yanzu idan ta'amulinsa da wannan ni'ima ya zamanto bai saba wa Allah a cikinta ba, kaga ya gode wa Allah akan ni'imar da abin nan da gabansa. To idan a cikin wannan bayani namu shi mai tambaya yana fahimta yanzu akwai godiya da muka ambata mai dogon zango ko mai gajeren zango ko mai tsakaicin zango, to shikenan dai haka godiyan ya kamata.
Wala Allah malam zai iya cewa kiyaye kar ai sabon Allah akan ni'ima zai zama abu ne mai Mai dogon zango shi wannan zai iya shiga dogon zango.
Ta wannan wajibi ne. Kowane lokaci wannan dogon zangon dole ne, kowa ma dole lazumci wannan dogon zango in wannan yake nufi da dogon
Don malam, yanzu abin da yake na mai cima mutum to a ƙwarya al'umman mu, ni'imar aure ko ta aihuwa suna cikin manya-manyan ni'imomi da Allah yake azurta mutane da su. To amma subhanallah, idan auren ya kusa, tun ma kafin auren za a fara haɗa su da ita, ana suna kama juna, ana ɗaukan hoto. Ka sannan kafin auren za a kama wajaje a dinga biki na alfarma, ta yiwu a ƙarƙashin bikin kuma a saka almabozaranci, ta yiwu a yi kaɗe-kaɗe da raye-rayen da ba su dace ba. A haka za a ci gaba da yi har wannan, har a ga cewa wannan ni'ima an saka inda wadata da yawa a yi sati ana yi da sauransu. Tun ana yi har a zo a ce sai an yi ranar 'yan ƙauye, ranar kaza, ranar kaza.
Wannan duk ba daidai ba ne. Wannan yana daga cikin abin da ake kira kafurcewa ni'imar Allah. Duk wani wanda ya samu wata ni'ima ko ta aure ko wani abu mai kama da haka, sannan kuma ya saba wa Allah saboda wannan ni'imar, to ana kiransa wanda yake kafurcewa ni'imar ubangijinsa. To sakayyar wannan azaba mai raɗaɗi, ta yi daga nan duniya, ta yi haɗa masa biyu daga duniya da kuma abin nan lahira. Na'am, Allah ya sauƙaƙe.
Amin ya rabbal alamina. Wannan malam, ina ganin wala Allah ta zama tambayar mu ta ƙarshe. Wannan biyar Allah take cewa, malam, wanka ne na al'ada, na yi kusan da abin da ake, amma na manta ban wanke kafafuna ba sai daga baya na tuna. Ya hukuncin wanka na yake?
Eh, shikenan, abin nan yana kama da lam'a. Idan har ta san bigirin da bata wanke din ba, to sai ta gaggauta maza ta wanke domin tsarkinta ya cika, inda za ta samu ta yi sallah ko ta yi duk wasu abubuwa da ke bukatan ko ke alwala ke zama sharaɗi a cikinsa. In kuma lokaci ya riga ya tsawaita har ma bata san ina ne za ta wanke da abin nan ba, watakila tana da zaɓi ta wanke har ta gamsu cewa yanzu wannan wurin da ta manta din ya wanku, ko kuma ta sake wankan gaba ɗaya domin ta rabu da shakka gaba ɗaya.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam, kusan abu na ƙarshe, akwai yan uwa da suka nemi addu'o'i da yawa, ciki har da wanda ke cewa da Allah malam ya sani addu'a, ina fama da ciwo tsawon wata 3, a sa malam ya sani da addu'a, kuma ina ma malam fatan alkhairi.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki, ubangijin sammai da ƙasai, mai warkar da marasa lafiya, muna roƙonsa ya warkar da wannan mara lafiya.
Amin ya rabbal.
Allah ka amsa mana addu'o'in mu, ka bashi lafiya.
Amin ya
Allah ka mai iko ne kan haka.
Amin.
Ba shi kaɗai ba, dukkan marasa lafiya daga cikin mu, ya ubangijinmu, muna roƙonka ka ba su lafiya ya Allah. Na'am.
Allah ya saka da alheri malam, muna godiya bisa wannan gudunmawa, sai kuma an sake jin wani goro na gayyatan mu insha Allah. Ya masu kallo, babu abin da rage sai godiya ga shi babban malamin mu, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna ta Najeriya. Sai kuma godiya ga abokan aiki tun daga Ammar Muhammad Suleiman da kuma Abdullahi Umar da Zakariya Thani da kuma Usman Muhammad Alhassan, sai Umar Tahir da Ahmad Ishaq, Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada da ku ta kafar sada zumunta kai tsaye ta Facebook, da dukkanin masu ba da gudunmawa a cikin shirin.
Ni naku mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.